Allahu akbar, Allahu akbar. Wani abu sai ma'ikantan Nijar, wani abu sai mahukuntan Nijar. Ya ɗauki bindiga ya kare maka dukiyarka da na iyayenka, ya yi maka maganin ƴan ta'adda. Kuma bayan haka nan ya ɗauki kuɗin shi, uwayenmu talakawa, mutanen karkara su taimaka musu. Wallahi sai a Nijar. Ni abun da ya bani sha'awa, police, un simple police, ba wani général ba, ba wani commandant ba. Ku dubi irin abun alkhairin da bawa Allah ya yi. Ina kyautata zaton dukka kun ga bidiyon tsohon nan wanda kwanakin baya yake batun vélo. Ina ganin ba zan shiga cikin maudu'i nesa ba, amma duka mun ga bidiyon. To ku duba ku gani, wanga ɗan uwa police, wanga ɗan uwa police da kuke gani, ya sai vélo ya kai shi har wurin préfet. Ɗan uwanmu Alhassan, wannan abokin Muktar Alhassan, wannan wanda ya ɗora bidiyon nan duka kun gani, ya je daga takanas daga Agadez sai Arlit, ya je ya karɓo vélon, kuma in Allah ya yarda zai kama tsohon nan shi. Akalla ba ƙasar vélon ga na tabbatar da ya hi jikka 20 ko jikka 30 zuwa 40 zuwa 50. Almuhim ba wannan ba ne ba. Irin huɓɓasan da police ɗin ga yayi shine kamata mahukuntanmu na Niger, daga bakin likita har lauya har masu karantarsuwa, dukkansu kowa ya nuna bajinta da kishin ƙasa. Mahukuntanmu, Allah ya saka muku da alkhairi. Ça c'est un très bon exemple. Yau police sun ga da yawan ga abu, yanzu yau da dare kuma ya ɗauki bindiga ya je brigade ya kwana wurin tsare dukiyoyinmu da rayukanmu. Bayan an biya shi salarin shi, duk da ana nan ana ta cece ku ce ba a biyan su ba a menene. Ku duba ku gani irin alkhairan da suke ma ƙasa. Mutanen in ba mu taya su da addu'a ba, mi za mu musu? Yau mu muna waje, kana Libya, kana Faransa, kana Almaniya, kana Saudiya, kai kana can kawai ka ɗauki kamera ka kana ta zagin mutanen ga. Mutanen ga sun ɗauki ƙasa da hannunsu, suna amfani da ransu da dukiyarsu don saboda su kare ƙasa. Amma yau mutanen ga ne muke suka. Ina abun aibu shi ke wurin nan? Allah ya saka maka da alkhairi, ɗan uwana Abubakar Gyori, wannan bawan Allah. Allah ya ƙara muna ire-iren ku cikin mahukuntanmu na Niger. Allah ya sa sanadiyar wanga abun alkhairi da kai, Allah ya kai ka matakin da baka tsammani. Allah ya kai ka matakin da zaka yi ma na ƙasa da kai da Niger da talakawan Niger alkhairi. Wallahi c'est un très bon exemple. Mu yau sai dai mu yi muku addu'a, sai dai mu yi muku addu'a. Za ku gani inda ya ba da vélon yanzu insha Allah. Kun ga wanga yaron da kuke gani, Alhassan ne, ya je daga Agadez ya tai har Arlit karɓar vélon da manar shinkafa. Tsoho, Allah ya saka mishi da alkhairi shi ma. Allah Ubangiji ta'ala, Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasarmu. Irin takunkumi takunkumin da aka samu ƙasarmu, Allah ka nuna muna mu ma ƙasarmu ta hita daga cikin kuncin da aka jefa ta. Ya Allah, Allah ka taimaka ma préfet Arlit da mahukuntan Niger gaba ɗaya, Muktar da shi da Alhassan da Lamin Al'amin Ali na Libya, waɗanda suka yi huɓɓasa su sun ba da gudunmawa 100 bisa 100, da ƴan uwanmu na Zinder waɗanda suka sai ma tsohon na vélo, da wani ɗan uwa ko wata ƴar uwa wadda ta sai ma tsohon na vélo ta ce ba ta son a faɗi sunanta. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya hauda muku bisa mizanin hasanat. Ya kamata ku yi partagen bidiyon ga dan saboda dukkan ƴan Nijar su san irin abun huɓɓasan da wannan bawan Allah ya yi. Wannan inda préfet da kanshi yake jinjina ma yaron nan ne. Shi sa ake cewa TikTok mun zo, ba mu san wa yake kallon mu ba. Wallahi duk abun da muke, wallahi manyan ga suna ganin mu. Allah ya saka muku da alkhairi. Tahiyyatuna alaikum. Allah ya girmama Niger. Wallahi sai na ma sara. Na gode. Ku yi partagen bidiyon ga da Allah o Max.